Domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka mu a yau, a kuma talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. A wannan talabijin ya sa kawo muku irin wannan bayanai ko kuma tattaunawa da manyan masana harkokin siyasar duniya, musamman a wannan shiri. Kun san dai a 'yan kwanakin nan akwai abubuwan da suka faru a yayin da aka yi taron nan na zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a karo na 80. Kowa ya amince, duk yawancin ƙasashe kashi 90 cikin 100 ko cikin kashi 95 cikin 100 sun amince da cewar a kafa ƙasar Falasɗinawa. To amma Donald Trump ya yi ƙoƙari na ganin cewar dole ya gindaya waɗansu sharuɗa ga Hamas, amma Hamas ta amince da waɗansu shawarwarin kuma bata amince da wannan shawarwarin ba. Saboda haka sun ɗauki waɗansu matsaya na ganin cewar sun yarda da waɗansu shawarwarin da aka basu, amma za mu ji abin da ya faru a cikin waɗansu abubuwan da za mu tattauna a wannan shiri mai tarin albarka. Sannan shi wanda zai mana fashin baki, Alhaji Adanash, zai mana bayani shi ma filla filla na irin abin da ya fahimta akan wannan abin da Hamas ta faɗa. Kuma Vladimir Putin ta ɗaya ɓangaren shi ma ya sake ja wa ƙasashen Turai kunne cewa kar su shiga cikin waɗannan matsaloli ko kuma a kakkaɓo masu jiragen samansa a yayin da suke shawagi a ko'ina a duniya. Haka zalika kuma za ku ji cewa yadda yanzu haka Isra'ila suke ƙoƙarin mai da akalan yaƙin ta ga ƙasar Iran. Duk dai za mu tattauna a cikin wannan shiri mai tarin albarka na Afirka mu na yau. A yau a wannan shiri mai albarka ina tare da babban yaya Alhaji Adana. Assalamu alaikum, babban yaya.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Awal, an gaishe ka, na mika gaisuwa zuwa ga gidan da ran, wato Fatuma Hassan, kuma muna mata fatan samun lafiya.
Amin.
Kwarai da gaske muna roƙon Allah, Allah ya bata lafiya.
Amin Allah.
Ba mu ta ji dan daɗi ba. Muna mika gaisuwa kuma zuwa ga shi babban aminin mu kenan, Abubakar Kowa.
Insha Allah.
Wanda kowane lokaci dai yana zaune yana kallon mu, yana lura da mu, yana jin abin da muke faɗa. To, gaisuwa kuma akan waɗanda suke bayan na'ura, wato masu suke nan da Yawa, ba su Ba za a ji muryar mu ba ma, balantana har a gan mu.
Musa Mare da su. ko Musa Musa. Insha Allah.
Da su Musa gaba ɗaya. To, gaisuwa ta musamman da nake ajiyewa kowane lokaci na masu kasancewa su zauna su saurare mu. Kasa yanzu sauraron mu kam ya kasance abu ne wato da techniquement dole ne shi ka samu layi na shiga na wane ne wane, amma a nan Duwala babu laifi.
Ba matsala ko?
Lokacin da ka kama kabla da mu to shi kenan muna da mun
Insha Allah, kuma a platform muna nan ko?
Platform muna nan, za ka yi ganin mu a Facebook da
YouTube da kuma in ka shiga ɓangaren mu na yanar gizo gizo muna nan. Insha Allah.
Na yanar gizo gizo kama ko ne lokaci muna nan, daga ka matsa ka shiga mu da babu laifi. To, ina mika musu gaisuwa ƙwarai da gaske. Muna gani kuma yadda suke turo muna sako a kowane lokaci, kuma saƙon muna amfani da shi ƙwarai da gaske. Zamu bisa ɗaukar lokaci kenan a lokaci muna masu amsa musu saƙon da suke turo muna kowane lokaci. Nake ce muku kuma madalla daga yadda da kuka yi.
To madalla, kai ka san idan za tura sako, wanda suke Kamaru za su iya buga wannan lamba na da suka gani, amma wanda suke ƙasashen waje za su buga +237 ko?
Seven.
Za su buga +237. Yawa, sai kuma su same mu. Yawa, su shiga, yawa, su rubuta mana saƙonni insha Allah. Babban ya kake ganin yadda abubuwan da suke faruwa na Hamas, anda aka shimfiɗa mata wani shari'a domin ta sako wato waɗanda ta yi garkuwa da su, musamman Isra'ilawa, sannan kuma Donald Trump ya bata wasu sharuɗoɗi. Ya kake ganin amincewar da waɗansu da suka ƙi kuma da waɗansu, domin an ce kamar yanzu kam ana gab da gama kuma da kuma ko?
To, haka ne, wato a gaskiya ba wai da son ransu suka yi wannan lamarin ba. Wato kasancewa yadda ka faɗa tun somi cewa kasancewa tun somi ƙasashen duniya sama da 150 ma za mu iya faɗa sun amince da cewa a yi ma Palestinawa ƙasarsu mai zaman kanta. Palestinawa su ma su samu ƙasa mai zaman kanta kamar da Isra'ila ma take da ƙasa mai zaman kanta. Tukuna daga nan duk wani yarjejeniyar da za a iya yi shi dai an yi a tsakanin ƙasashe guda biyu. Wato ita ma tana da Magana a Majalisar Ɗinkin Duniya kamar yadda Isra'ila take da magana a yankin duniya, Majalisar Yankin Duniya. To kaga wannan abin ya kai da su da suke kuje wanda yake kujerar naki kamar Amerika, ko shi ne kuma yake goyon bayan Isra'ila ko lokaci da take irin nata al'amuran ɗin, shi ya kasance abin ya ba shi tsoro ƙwarai da gaske. Wannan irin tsarin yarjejeniyar ɗin ai tun lokacin Barack Obama ake ta ƙoƙari Amerika su yi irin wannan tsarin ɗin tukuna a sai inda za a yi a tsara zaman lafiya na ƙwarai da gaske. Amerika sun daɗe ba su yi wannan abin ba, shi a yi ta jujjuyawa, a yi ta jujjuyawa. Ka san yawancin su suna bayan Isra'ila. Amerika duk yawancin shugaban ƙasa Amerika da suke zuwa suna bayan Isra'ila. To kaga yin wannan ya ba ma Donald Trump tsoro. Shi mutum ne bai da gaba bai da baya, yau ya amince gobe iya ya tada wannan al'amari.
Ya amince.
Eh, to farko kuma shi Isra'ila, wato
Benjamin Netanyahu.
Benjamin Netanyahu ya sa wani cikas kuma da ke iya tozarta kuma duniya, wato ƙasan da aka yi yarjejeniya da ita, saboda shugabannin Hamas su zo su zuwa suna zama a nan, a nan za a iya samun su, kuma nan ne za a iya magana har a samu yarjejeniya na fita. A kowane lokaci wani masifa ya faru ya jefa musu bomba, wato Doha kenan, Qatar. Kaga shi ya jefa musu bomba, shi abin ya daɗa damukewa. Ai kafin shi Donald Trump ya fitar da wannan tsarin zaman lafiya da yake so a masu su yadda, ai shin da aka kira Qatar, aka kira Prime Minister Qatar tukuna, aka ba shi haƙuri, aka yafe ma juna da shi da Benjamin Netanyahu. Kuma a lokacin da bincike ya nuna cewa ai a ƙasar Isra'ila ma gaba ɗaya Yahudawa da yawa ba su a bayan al'amarin Netanyahu a wannan lokacin. To kaga duk waɗannan abubuwan ne suka haɗu suka tunkuɗe Netanyahu da shi da Donald Trump, magoyi bayan shi Donald Trump kenan, da su fitar da tsarin nan da suka fitar, wato a ɗigo 20 kenan suka saka wannan tsarin ɗin. To dai tsari ɗin amma tun somi tun lokacin da suka fitar kowa ya shina ko waɗansu abubuwan da Hamas ba su yarda ba. Amma shi Donald Trump yana tuna cewa da ƙarfin shi da barazanar da yake ma mutane a kowane lokaci, yake ce musu ya ba su kwana 4 su yarda da duk abin da aka rubuta ciki. Da suka zauna abin su, domin ya riga ya ja hankalin Arabi Saudi, ƙasashen Larabawa gaba ɗaya na wannan ɓangare sun yarda da wannan al'amari. To kaga hankali dai shugabannin Hamas suka haɗu suka yi tattauna, su ma suka yarda da waɗansu daga cikin ɗigo 20 ɗin, waɗansu kuma ba su yarda da shi ba. Daga cikin wanda suka yarda suka san cewa wannan zai iya jawo waɗansu abubuwa da yawa, wato shine yarda da cewa za su sako waɗanda suka kama, Yahudawan da suka kama suka yi garkuwa da su, wato za su sako su. To ka gani aka ce sako su gaba ɗaya, suka ce sako su gaba ɗaya a yanzu ba zai iya yiwuwa ba sai an dakatar da jefa musu bomba, an dakatar da yakansu, kuma Isra'ila ta kasance ta kwashe ita ma makamanta da sojojinta ta fita ƙasa. To kaga wannan kaɗai ya isa ya samo musu mafita a wannan yaƙi ɗin. To dole tun da wannan sun fara yarda da shi, kuma ga abin da suka kawo a bayan wannan al'amari, dole ne a fara duba wannan tukuna a sako waɗannan Yahudawan da aka kama aka yi garkuwa da su, kafin nan kuma a sake dudduba shauran ɗin. Yanzu shauran ɗin ya kasance wato shi an sake zama kuma da shugabannin Hamas da su kuma shugabannin Amerika da kuma Yahudawan, an sake tattaunawa a ga yadda za a yi. Da akwai abubuwan da sun shirya Hamas ba ta yarda ba. Ya za ku ce ma Hamas wai da za su kwashe mata duk makamanta, wato su bata bata da makamai ko ɗaya, za su faffasa mata duk wani rami da suke, domin ta ƙasa suke yawowa suna shiga Amerika, duk wani tunnel da suke da shi aka ce duk za a farfasa, kuma za su kawo gwamnati da ba Larabawa ba ne, wato zai kasance ma Amerika, yayin da shi Tony Blair ma ya ce shi ma yana daga cikin wanda yake buƙata tafiyar da wannan gwamnati, wato za su kawo wata gwamnati da ba na Larabawa ba ne, ba na Hamas ba, za ta tafiyar da.
To kai ya kake ganin kamar kawo shi Tony Blair, a tsohon prime minister ƙasar Ingila, zai haifi ɗan mai idanu, tunda yana daga cikin waɗanda suka rufa wa Amurka baya a wancan lokacin suka je suka farma ƙasar Iraki a lokacin da aka kashe Saddam Hussein?
Haka ne. Yanzu ai kasancewa wato kiran sunan Tony Blair kawai da aka yi a wannan al'amari da ya ta da zaune tsaye ta ɓangaren Hamas ɗin da sauransu da ƙasashen Larabawa da yawa. Wato za su kasance ba masu son sunan Tony Blair ɗin ba ne a wannan ɓangare. Amma yana daga mai cewa a yanzu kam al'amarin ya sanja.
Yana buƙata ya zama lafiya ta wannan ɓangare. Wato kenan in to Donald Trump ya yarda da shi, to dole su ne za su yarda da shi. Sa irin wannan ɗigon da yake cikin yarjejeniyar ɗin da ake kawo musu saboda su yarda, zai kasance shi an sake zama kuma.
To shi ke kana ganin cewa zuwan Tony Blair me zai iya haifarwa? Zai a ce shi zai riƙe ɓangaren na riƙon ƙwarya, ɓangaren Palestina, kaga cewa hakan
Ba zai iya yiwuwa ba, tun daga Mahmud Abbas yana nan kuma yana da mutane a ministoci da komai da komai. To su saka mana ɗaya daga cikin Palestinian wanda shi ba ɗan Hamas ba ne. Da yake sun san Hamas ita ma ƙungiya ne wanda aka zama da ita jama'iyya ne mai zaman kanta, kuma ta ci zaɓe a wannan ɓangare. Su saka ma waɗansu Larabawa mana, ko Larabawa ko Saudiya ko Katariyan ma ɗauka sa mana ya tafiyar da wannan lamari. Wani me yasa gwamnati ɗin ma to ba ma wai Tony Blair ba ne ke tafiyar da ita, shi ma zai je kasance daga cikin masu tafiyar da Donald Trump ya ce shi zai tafiyar da wannan gwamnati.
To amma ai zuwan sa Shi da kansa.
Shi da kanshi.
To
ba ba zai zauna a can ba, amma dan ƙasar shi to kaga dai za a yi bariki a can ko Yawa, daga cikin abin da suka yarda, wato za a sake gina kuma Palestine.
Haka ne.
Gine za a sake yi kuma da wannan ɓangaren kuma da aka yarda cewa daga yanzu kuma abincin da ake tura musu na taimako shi ma duk zai iya shiga a kowane lokaci. Ka san Yahudawa da hatta abinci da magunguna duk sun tsayar. Da yake ta Isra'ila ke shiga kafin ya isa can. Duk sun tsayar, sun hana shigarwa. Kuma duniyar nan duk suna kallon su. Shi kenan, shi dai mu ce wato yadda da cewa za a kasance ƙasa, za su kasance ƙasashe biyu masu zaman kansu ya zama mai Isra'ila abin tsoro, daga ita kuma har Donald Trump ya zama musu abin tsoro ƙwarai da gaske.
To madalla, babban yaya, mun gode da wannan fashin baki ba kuma zan sari shi ma mai fashin bakin wanda ya bayani shi ma akan yadda ake ganin cewa Hamas ta miƙa wuya ga tayin da Donald Trump ya yi shugaban ƙasar Amurka. Ga yadda abin ya kasance.
Na tsagaita wuta, to za ta sha wuta, za ta sha waya, maganganun banza dai da sauransu. To amma ni ba ma wannan ba duka. Gaskiya na ji daɗi da amincewa da wannan daftarin da Hamas ta yi. Saboda mene? Zan kawo muku cikakken bayani wanda ya tabbatar da cewa wannan yaƙin da aka yi, ko yanzu aka kawo ƙarshen shi, cewa wa'innan mayaƙan sun samu nasara, Falasɗinu ta samu nasara, Netanyahu ya ji kunya, Amurka ta ji kunya, Isra'ila ta faɗi, ba su samu nasara ba kwata-kwata, saboda duk bukatunsu akan wannan yaƙin bai samu ba. Ga ɓacin suna, ga baƙin jini, ga abu kyama da ake na Isra'ila da wa'innan Yahudawan na Isra'ila, jami'ansu Zionist a duniya. Na ji daɗi da Hamas ta amince da wannan daftarin. Ko menene zai faru, an dai daina kashe mutane a Gaza, za a daina kashe mutane a Gaza. Wannan al'amari ne mai kyau, mun ji daɗi, mun yi nasara, duk da maci amana ne Trump. Daftarin da aka zauna da shugabannin ƙasashen Larabawa da Musulmai da aka amince da daftarin ya canza tsarin gaba ɗaya, amma wannan nasara ce a gare mu. Mun ji daɗi, mun samu nasara, mun samu farin ciki. Za a daina kashe mutanen Gaza, kuma ba za su bar Gaza ba, za su ci gaba da rayuwa a yankinsu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode.
Madalla, a ya garash. Martaban Isra'ila ya durƙushe, martaban Amurka ya durƙushe, Donald Trump maciyin amana ne, haka ne?
A gaskiya, irin yadda Donald Trump yake tafiyar da al'amuran duniya, wato ya isa wallahi mu shaida akan cewa macin amana ne. Kafin ma mai fashin bakin ne fara yi a nan, mun nuna cewa Donald Trump mutum ne bai da gaba bai da
bai da baya, saboda haka yana cikin maci amana.
Yana cikin maci amana, yana cikin halin munafici. In ka ga mutum bai da wani alƙibla, to zai kasance munafiki ne. Wato in ya ga ta nan da zai iya yin suna shi ta nan je bin, ya ga kuma ta nan ne, to shi kenan shi iya ya ci gaba ma ya dawo baya a kowane lokaci. A gaskiya, kamar yadda mai fashin bakin ne yake faɗa, lallai kuwa za a iya ce Hamas ta ci nasara wannan yaƙi.
Duk da wannan dubun mutane da aka kashe.
Duk da wannan dubunnan mutane da ake ce, wani sa'i ake ce ba za ka iya cin soyayyen kwai ba shi ka fasa shi ka fasa shi. To kaga wato dole ne, wato su dama buƙatar su da suka shiga suka kashe waɗannan Yahudawa, saboda ai Isra'ila ta tutu ne Turan ta ɓaci ƙwarai da gaske, da zo ta ce za ta yaƙe su, da yake za ta yi musu kisan gilla, wato za ta ƙarasar da su a doron ƙasa, kamar yadda Isra'ila ta yi niyyar cewa. Yanzu ya samu ko Donald Trump a wannan lokaci ne ya samu ya ci zaɓe, a ce yake ce shi ba abin da zai fara yi kenan, Larabawan nan, Palestiniyan nan duk su fita su koma Misira, garin da ya zama kawai Isra'ila.
Na Yahudawa ne kawai.
Ya zama kawai na Yahudawa. To kaga duk waɗannan al'amuran ba su yi nasara ba. Sun hana shigar da abinci, bai yi nasara ba. Haka Larabawan da suka yi azumi a irin rashin yarda da cewa kawo abinci. Motoyin da suka ɗauko abinci suna tare a Misira. Jiragen ruwa da suka ɗauko suna tare a cikin ruwa. Da to kaga aka bar su dai suka yi azumi hakan ne ba tare da suna samun abinci ba. To kaga duk yanzu an ce abinci zai shiga. Sun yi ƙoƙari cewa a dakatar ma da yaƙin a wannan lokaci, irin lokacin kamar lokacin azumi da sauransu, an ƙi dakatarwa. To amma yanzu kaga da dal ta kai dal, to kaga yanzu ai an nemi a dakatar, kuma akan cewa za a tsaya, za a kwashe sojojin Isra'ila, sai sun bar ƙasar ɗin tukuna, a bar musu daidai sojojin da za su iya taimaka musu saboda fitar da su waɗannan Yahudawan da suka kama suka yi garkuwa da su. To kaga wannan kasancewa yarda da wannan kawai dama ya zama mu Yahudu, ya zama mu Isra'ila kamar ƙayan kifi a maƙogwaro, a ƙasan ma ba bar shi ba. Ga waɗannan, to daga cikin wannan ba ma ya fitar da su gaba ɗaya ba ne kane ba shi kenan ba, ai suka sake su wasu fi su 35 da ko 38 haka, da kuma gawaye da za a iya kirgawa.
Gawawwakin da suka saura
da suka shaura za a iya fitar da su. Wato ake ce in suka fitar da 35 ne ko 36 ne da ya shauran nan, za a sake musu Falastinawa 700,000.
Lokaci guda.
Ya lokaci guda za a sake musu 700,000 a lokaci guda. To kaga za a sake kuma waɗanda aka yi ma, wato aka yi ma hukuncin kisa kamar 250 za a sake. Eh, za a sake kuma kowane gawa ɗaya za a bar musu Falastinawa 15.
A wanda suka mutu.
Eh, a wanda suka mutu, kowane gawa ɗaya. Eh, gawan ya Bayahudi. Eh, su suka tsara abin su haka. Yahudawa su suka tsara abin su haka. Wato su a gunsu gawan Bayahude ya fi Falastinawa 15.
To.
To ba shi kenan. Kaga su Falastinawa amma suka ba su kam jan ba. A sake, a sako musu mutane, a sako ma mutanen da aka yi musu ɗaurin kisa, a sako mutanen da suke fursuna banza aka kaka musu, duk dai za a sako su 100,000.
To kai kaga cewa Donald Trump kamar ya yaudari Netanyahu ne a wannan abin?
Waɗansu na tuna cewa a somi kamar cewa Netanyahu yana tuna cewa ya fi Donald Trump ƙwarewa a siyasa. Eh, to amma da irin yin irin wannan za a ga cewa Donald Trump shi ma yana da dabarar shi a gaskiya. Eh, ka san da wani abu da yake ta kuka, yake ta kuruwa, wai a bashi wato Prix Nobel de la Paix. Eh, wai a bashi, wato ya kasance mutum ne mai neman da yabo na zaman lafiya da duniya, abin da ake bayarwa kowane shekara nake ga ake zaɓar waɗansu wanda suka ƙware ta waɗannan
A bashi lambar yabo na zaman lafiya Na zaman lafiya. To shi ma yana buƙatar wannan lambar yabo.
wannan zaman lafiya da Na rubuce yana buƙatar wannan lambar yabo a kowane lokaci, yana mai alfahari, yana buga ƙirji cewa zuwan shi dai bai fi wata 8 ba kuma ya tsayar da yaƙi gari gari guda bakwai, kuma mutane suna
Ai yawanci masu fashin baki sun ce ƙarya yake ko?
To an shi ka duba ka gani, mu dai ba duniyar da muke ba. Ai a duniyar muke.
Shi ne
mun kasance masu neman labaru, masu neman bayani, masu neman bayani akan waɗansu abubuwan da aka faɗa.
Wato yana ƙara wa kansa
ɗan jarida, ka kasance mai bincike, mai neman labaru, ai ba mu ga yaƙin ba ko?
Yawwa, guda bakwai kan wanda yake ya tsaye da su, wanda har yanzu ana kashe mutane ko?
Ɗayan ma da ya ce a wata 1 ko 2 zai tsaye shi kenan, Ukraine ɗin ga ta har yanzu.
A yanzu ne ma ake yi ko?
Yanzu ne ma ake yin ta, to ka gani.
To za mu je mu saurari shi mai fashin baki kuma an da ya sake bayani akan yanda shugaba Trump na Amurka ya yaudari Netanyahu na ƙasar Isra'ila, Prime Minister kenan ko? Ga abin da ke faɗi a wannan bidiyo.
Wato ina cikin farin ciki, wallahi na kasa bacci saboda kisan mutanen Gaza yana damuna wallahi. Bari in gaya muku, shugaba Trump na Amurka ya yaudari Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu feel humiliated. Kafofin yaɗa labarai da dama na Channel 12 na Isra'ila sun ruwaito cewa Netanyahu ya yi mamaki yadda shugaba Trump ya amince da wannan al'amarin. Kuma sun ce yana ta buga tebur, yana cikin fushi da tashin hankali saboda Jami'an gwamnatin shi ma suna ta barazanan za su watse daga gwamnatin a yanzu maganan da ake ciki. Kuma shugaba Trump ya ce dole a dakatar da kai hare-hare yankin Gaza daga Isra'ila, tunda Hamas tana so a zauna lafiya, kuma ya lura za a zauna lafiya. Me ya faru? Mai guma cuta an guma mai. Mai guma cuta an guma mai. Isra'ila a siyasan duniya ba ma ruwanta da diplomasiya. A siyasan duniya ta iya kitse-kitse da tuggu. To gani suke su kaɗai ne suka iya. Lokacin da aka yi shiri shugaba Trump zai gana da shugabannin ƙasashen musulmai, a ƙa'ida a shiri Netanyahu ne zai fara ganawa da Trump, sannan su zo daga baya. Sai Netanyahu sai yi delay ɗin zuwan shi taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai su suka fara ganawa da shi. An yi haka deliberately ne saboda duk tattaunawan da za a yi, shi in ya zo zai lalata komai. Bayan sun gama tattaunawa, sun cimma yarjejeniya da shugaba Trump tsaf, an amince da komai. Da Netanyahu ya zo, sai Netanyahu sai ya lalata komai. A tunanin shi Trump wawa ne. Trump yana neman lamban yabo ne na zaman lafiya na Nobel Peace Prize. So zai iya amfani da Isra'ilan da Hamas ɗin da Palestinu don ya cimma burin shi, ba wani abu bane ga Bayahudi irin wannan. Saboda mene? Interest ɗin shi na siyasa na duniya yake kallo. Bayan Netanyahu ya zo ya tafi, sai bayanai sai suka canza. Har Trump ya dinga barazana an ba da ɗan kwanaki kaza zuwa ranar Lahadi, idan Hamas bata amince ba kaza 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 kaza. Kwatsami jiya da rana sai ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya fito ya soki Amurka, ya ƙaryata Trump cewa abin da aka cimma da taron ƙasashen musulmai da shugaba Trump, an canza wannan yarjejeniyan bayan zuwan Netanyahu. Har ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya fito ya ce ai Yahudawa mayaudara ne, azzalumai ne, kaza kaza, ya caccake su da sauransu. So a shi kuma shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan suna ta magana da Trump a waya, da Bin Salman, da Abdul Fattah al-Sisi na Egypt, da sarkin Qatar wanda yake jagorantar yarjejeniyar. An ce so 10, in ji fadar White House, so 10 suna waya da shugaba Trump. Shi Netanyahu yana can a ɗaukan shi cewa ya riga ya dagula takaddan yarjejeniya, an sa wasu sharuɗa masu wahala, Hamas ba za ta yadda ba, zai ci gaba da yaƙi yana kashe al'umma, gwamnatin shi na ci gaba, ya ci bilis sai yanda ya ga dama. Bai san an riga an zagayo shi a diplomasiya, tsare-tsare, a tuggun ma an fi ƙarfin shi. Sai Hamas sai suka ƙi nuna sun amince sanda suka ja abin, kuma haɗin baki ne da su Qatar ɗin da ƙasar Egypt. Haka bayanan da muka samu channel na Al'arabiya ta fitar, siyasan duniya ne, haka ake yi, tuggu ne. Sai can da suka ɗan ja bayan Trump ya yi barazana, sai Qatar sai ta gaya mai cewa Hamas ta amince da buƙatan shi na sulhu, na ɗaya kenan. Na biyu, ta amince za ta fita daga harkokin gwamnatin Gaza kwata-kwata. Amma sauran abubuwan a zo a tattauna, saboda ba su gane sauran abubuwan ba. Kuma suna jinjina mai da godiya akan irin yadda suka ga ya mai da hankali akan al'amarin. To wannan godiyar da jinjina ma Trump fa shikenan sai ya rikice. Kun san shi Trump yana so a girmama shi sosai. Kwatsam sai ya rikice. Duk wannan bayanin mun samu fa daga gidan jarida na Al'arabiya da Axios da WION da ita kanta Aljazira ɗin na ƙasar Qatar, duk sun kawo wa'innan bayanan da nake gaya muku. Kwatsam jin daɗin haka sai ya fito kawai ya ayyana cewa Hamas ta shirya zaman lafiya, kuma za a tsagaita wuta, za a fara tattaunawa, saboda haka dole Isra'ila ta dakatar da kai hari. To sai Netanyahu ya ji haushi.
To, kun ji abin da ka ji abin da ya faɗa su ya faɗa ko irin abin da Donald Trump yake so, an bi shi ta wannan ɓangaren, an yi masa lobe, ko ba haka ba? Ka san me ake kira da tubu?
Wato in munafinci ne ba, kowa da munafinci ba. Yawwa, to kaga an yi wannan dabara, an riga an zira su, ya yadda yanzu za a yi zaman lafiya, amma za a zo a tattauna.
Sauran.
Me ya tunaninka akan wannan abubuwan da shi mai fashin baki ya faɗa?
Ai mai fashin baki akan duk wani al'amarin da ya jawo duk wannan abin, wato ya kasance Donald Trump ya kasance mai lura, kuma yayin da yake lura daga cewa lallai kuwa inda Netanyahu yake nan neman mafita yake yi, wato yaƙin shi da yake ci gaba da shi ne, wato matsayin shi na siyasa yake karewa, ba wai wani ra'ayi ba ne na Yahudawa da suke.
Wato siyasan da ya ɗora shi akan wannan kujera.
Yawwa, za a yi zaɓe, in dai zaɓe ta zo ta same shi akan yaƙi, lallai kuwa ba za a iya yin wannan zaɓe ba, za
Za a ce ƙasa tana ci gaba da
yaƙi, ba za a iya yin zaɓe ba, zai ci gaba da rikon ƙasa, zai ci gaba da zalunci shi da yake a wannan ƙasar Isra'ila. Kasan ba da daɗewa ba an taɓa tuhumar shi da kan ɗiban waɗansu kuɗaɗe ba ta hanyar gaskiya ba na ƙasar Isra'ila. To kaga duk waɗannan abubuwan yana juyawa da shi, yana juyawa da shi. Ta wannan ɓangare kuma, kamar yadda muka fara faɗa, Donald Trump yana neman lambar yabo ko?
na zaman lafiya
Eh, na gwani wanda ya tabbatar da zaman lafiya a wannan shekarar, wato babu kamar shi.
Kai kana Idan ya tsayar da wannan yaƙin, za a iya bashi wannan
A tunanin shi kenan. Muna ga ba kan wannan ake aunawa ba kam, ba kan yaƙi ɗaya za a iya aunawa ba, ba kan irin yaƙi nan da aka san ra'ayoyin shi da aka san kuma irin hanyoyin siyasar da aka bi mishi ma har aka cin mishi a wannan al'amarin ne. Kaga duk ai masu ilimi ne suke zaune suke tanadi irin wannan al'amari. A lokacin da suka ba ma Barack Obama, ya an tuge ma shugaban wannan ƙungiyar mai ba da wannan abin da aka ce wai bai yi gaskiya ba, domin kan me ya dogara har ya ba ma Barack Obama lambar yabo na gwani mai neman zaman lafiya A duniya, ya aka tuge shi aka saka wani, wato wata ƙungiya ne da wani shahararren mai kuɗi ya bari a Switzerland kenan kuke faɗa.
a duniya? A Switzerland.
Ya bar wannan ƙungiya, kuɗin shi ya ɗiba gaba ɗaya, dukiyar shi bai, ya ce shi dukiyar shi nan ya bari na taimaka ma duniya kawai.
Wanda suke taimakawa wajen zaman lafiya.
Ba zaman lafiya ba, duk wani fanni da kake gani wanda suka kware ko a sport ko a rubuta littattafai ko a zane littattafai ko a zaman lafiya.
Duk wanda ya zama gwarzo dai a duniya.
Bincike, yawa, a bincike na ci gaban kimiyya na duniya gaba ɗaya, duk waɗannan an tsatsara su, ce duk wanda ya zama gwani a zo sa ba shi kuɗi kaza. Har kuɗi, wata kuɗi na da yawa kuma suna amfani da suna juyawa, yana bunƙasa. Wani lokaci su ma suka bayar da wannan abin, ai suna talla da kai.
Akwai abin da yake biyo bayan.
Akwai abin da yake biyo bayan, wato haka suke jujjuya abin. To kaga wannan gara dai mutane su shina inda dabara wanda da ake ce lalle ko an cimma Trump, shi yana tuna cewa ya cimma Netanyahu, kuma gaskiya ne ya cimma Netanyahu, amma shi ma an yi da shi.
Shi ma an gama da shi.
Domin ikon da aka yarda cewa za mu bar duk waɗansu Yahudawa da yake ce farko abin da nake so tukuna, da yake shi wannan ne ma duk duniya suka fi gani, wato a saki Yahudawan da aka kama ake garkuwa da su. Shi suka fara ci su yarda da wannan, amma sakewan din babu dama in Yahudawa suna ci gaba da yaƙi a ƙasa, ba za su iya ficewa ba, ba hanya.
In dai sa ci gaba da kashe
Dole ne suka ce dole ne Yahudawa su dakatar da yaƙi, ko da ba za su fita duka ba, a su fitar da su rabi saboda mu samu hanyar za mu fitar da waɗannan mutane. To kaga wannan ma an ɗaure shi da jijiyan jiki.
Dole.
Eh, to shikenan, washe garin kawai ya ce ma Netanyahu ka shi ka dakatar da wannan yaƙi.
Kawai.
Eh, ba wai ma ka ɗan tsayar ba saboda ko ka dakatar, ba na so ji ba ka sake jefa bomba wani ƙasa.
Ashe dama da haɗin bakin Donald Trump ake kashe wannan mutanen.
To ka gani, haɗin baki shi tun so ya nuna cewa shi kan ma bai so ma Larabawan Palestine su ka ci gaba da zama a wannan tsibirin Gaza ne. Yake cewa a kwashe su kaf a mai da su Misira. Su da su Larabawa da su karata ce. Mu kuma Yahudawa mu ɗauki ɓangaren da ya zama Shi ke eh, to ka gani, da wannan ra'ayi ya soma kuma ya zo samu abin ya Ƙarfin shi, ba yadda yake tunawa ba ne, kamar yadda ya tuna ma a yaƙin Ukraine, yake cewa bai wannan ba yaƙi ba ne, daga na zo zan tsayar.
Ya zama nasu ko? Ya fi ƙarfinsa.
Kaga duk irin waɗannan abubuwan da suka cin mishi. To yanzu dai Donald Trump ya kai da cewa akan ɗigo ɗayan nan kaɗai ya isa ya biya ma Hamas bukatunsu gaba ɗaya. Kaga dole shi ne, dole ne a ce lalle kuwa an wato an yana munafinci, amma ya samu munafinci da tafi nashi. Wannan abin shi diplomasiyan duniya ya gada. Wato rashin ɗan gaskiyar da yake cikin zuciyanka. Wato amfani da waɗansu dabaru da waɗansu bayanu da waɗansu halayenka da aka shirya saboda a cimma buri.
Kaga a nan ne shi suka nuna ma Hamas cewa in kuka yarda da wannan, zai sa a fitar da Yahudawa a zirin Gaza, kuma za ku samu zaman lafiya, domin a ko kun so ma kaɗan kaɗan za ku fitar da su waɗannan mutane, za ku yi amfani da wannan al'amari ɗin, kuma zai sa a shigo muku da abinci a kowane lokaci. Kaga daga yarda da wannan she direct ma, wato ɗayan nan na a ba da damar shigo da abinci da magani, dole ne kasance ya bi ɗayan kawai, wato
Yanzu abin da nake so ka
Ya aka amfani da yaudarar shi da abin da ya fi so, wato a ce mishi, a mishi godiya, a nuna mishi cewa shi ne ƙwararre ne a siyasa, shi ne komai, shi ne ya cancanta ma ya samu lambar yabo na zaman lafiya. To kaga wannan abin ya
Me za ka faɗa wa al'ummar duniya wanda suke kallon mu sauran mu a kan wannan abubuwan da yake faruwa, musamman a na miƙa wasu waɗannan Falastinawa 'yancinsu? Zai iya tabbata kuwa? Za a iya ba su wannan 'yancin kuwa? In an ba su, su waye ya kamata su yi su ja ragamar mulkin wannan ƙasar ta Falasɗinu?
Ƙasar incin kai tukuna, wato farko abin da ake so a incin kai na ƙasa mai zaman kanta, ka samu ƙasa tukuna. Sai wato ka kasance ga ƙasar tana nan, babu wani cikas a cikin wannan ƙasar. Daga wannan ne za a iya a saka sojoji, don yaki za a turo sojoji ma masu nema su riƙe tuka a kare zaman lafiya a zirin Gaza. To samun ƙasan Palestine a yanzu haka ya da kamar wuya. Domin ɗan waje biyun da aka ba su, wato Cisjordanie inda Mahmud Abbas yake da kuma nan Gaza inda Hamas suka ci zaɓe suke nan a wannan waje, tsakanin su yana da tsawo. In dai za a haɗa shi da haɗa nan da Gaza da shi Cisjordanie ɗin, kuma a yi ƙasa ɗaya mai zaman kanta. Wannan kuma zai kasance zai yi bi ƙasa daga cikin ƙasan Yahudawa da daga cikin Isra'ila. Na farko kenan. Na biyu kuma, Isra'ila duk zaman da suka yi wannan al'amarin na ƙasa biyu masu zaman kanta tun shekara 1947 aka soma ta. Aka kai da shekara 1958, yayin da aka ɗan gyaggyara aka yi wani ɗan ɓangare. Amma ko yaƙe-yaƙe kai da cewa a shekarar 1967 aka sake zana layin da zai raba su Isra'ila da kuma Palestine, yayin da aka ba ma Jerusalem wata matsayi na daban wanda aka raba ta guda biyu, cewa wannan ɓangaren suna da masallaci na musulmai ne, wannan ɓangare kuma me naku ɗakin ku na cocin ku na ɓangare uku aka raba ta. Wannan ɓangare kuma me naku cocin da ake kiranta synagogue na Yahudawa ne, wannan ɓangaren kuma na Kirista ne. Kaga Jerusalem ce ya zama tsakiya babban matsala akan cewa ya za a yi a raba Jerusalem a cikin ƙasashe guda biyu, sai aka sata wata 'yar ƙasa ƙanƙanuwa wanda ita kaɗai take nan a kai. Wato kenan a ƙarashe sai dai a zamar da Jerusalem na kamar Vatican.
Wajen addini.
Wato yawa.
Kamar a ce gari na addini kawai.
Na addini.
Yawa, addini kuma duka
duka duk addinin duniya guda uku ne.
Yawa.
Tunda Yahudawa suna ɗaukar nasu ma kamar addini da aka kawo.
Da Musulunci da kuma Kiristanci.
Musulunci da Kiristanci da Yahudawa. Addini.
Ya zama ba mai iko.
Yawwa, shi dai a samu wata gwamnati na musamman kamar da ake saka su da sauransu a irin wannan.
A ɗauko na Musulunci a saka, a ɗauko na Kirista a sa.
A saka, yawwa, su duka su zauna nan. Kowa ya zama.
Kana ga idan aka yi haka za a samu zaman lafiya?
Za a samu zaman lafiya a wannan wajen. Eh, za a samu zaman lafiya a wannan waje. Duk wani tashin hankali ta ne yake farawa. Danga da yake raba nasu synagogue ɗin da masallaci, a nan ne Yahudawa suke zuwa buga kansu suna tambayar tuba. Dan kan wato ɓangaren nan na Yahudawa, ɓangaren na ganga ɗaya ne. Duk wani tashin hankali da yake soma daga nan ne. In suka shiga masallaci ran Juma'a aka hudube su, suka fito sun dinga harba dutse kenan kan Yahudawa. Don ba su da izini, ba su da izinin sayan makamai. Sun duk da dutsuna suke zuwa.
To yanzu kana ga cewa za a iya bar musu dama su sayi makamai in har aka
In dai suka kasance ƙasa mai zaman kanta, waje hana ta sayan makamai? In ba ka ba, ba ta da 'yancin kanta kenan. Ai farko abin da za ka yi ba kamar ba zama za ka yi kamar Qatar ba.
A tunaninka zai ɗauki shekaru nawa ko wata
A gaskiya yanzu muka ƙirga ma da shekarar 1958 ko 48 aka fara cewa an ba da ƙasa biyu, aka zo kuma shekarar 1958 har shekarar 1967 na kaga ya yi shekaru da yawa, ya fice shekaru 70 da wani abu yanzu haka.
Da aka fara cewa
Eh to, a taƙaice dai kafin a cire guraren da Yahudawa suka kama a Cisjordanie, wato
'Yan kama waje zauna.
Kashi 2 bisa 3 na Cisjordanie Yahudawa sun saka mutane su a can. Sun kama waje sun Kan zai ɗauki shekaru.
Abin zai ɗauki shekaru kenan.
Domin su ma ba za a kore su kamar dabbobi ba. Yahudawa su ma da dabarar su suka
To Majalisar Ɗinkin Duniya ne za ta Ware maƙudan kuɗaɗen da za a yi wannan ayyukan ko kuma a Ƙasashen duniya su
Haka ne. Gaskiya in dai za a bi gaskiya, Majalisar Ɗinkin Duniya ce za ta ware wannan kuɗaɗen. Domin yanzu haka Palestine ba ta da zaman kanta, duk wani abin da take rayuwa da shi a ƙarƙashin taimako ne ake taimaka mata. Amma ɗan aikin ta ma duk a ƙarƙashin taimako. Mun da ce ma Majalisar Ɗinkin Duniya ita za ta biya 'yan aikin gwamnatin Palestine daga can ɗin Cisjordanie har zuwa nan Bandit Gaza, a kowane lokaci za su biya. To amma irin wannan tsarin ma ana iya yi a kowane lokaci, don an taɓa yi a duniyar nan. An yi ma a nan ɓangaren Kamaru, tsakanin Kamaru da Najeriya, Bakassi, wanda ake cewa nan ƙasar nan ya zama ƙasan kaza, wato nan zai iya zama Palestine, amma mutanen da suke ciki suna da zaɓi.
Ko su yi rayuwa irin na Falasɗinawa ko su
Ko su zaɓi kasancewa yawa, ko su zaɓi kasancewa su Yahudawa.
Amma dai ƙasar wancan ƙasar.
Wancan ƙasar ne. Wato kenan Palestine su kasance su suke iko da ƙasar, amma ba su iko da duk mutanen ƙasar ne.
Yawa, amma ƙasar su
kafin ma ƙasar su ce, kafin a samu
Kafin a samu a sassauta ko?
Eh, kar a samu wata ke da zaman lafiya, a samu wanda za su ce suka sun gaji ma za su fita musu su koma can inda ake tabbatar da Yahudanci din gaba ɗaya.
Su ci gaba da Yahudanci.
Domin da kamar wuya sake musu su yi waɗansu abubuwan da ba Ba na Palestinian ba ya su.
Da ba shi kenan ba. To madalla Alhaji Adamu, yanzu kuma za mu tsallaka mu koma a ɓangaren Rasha. A ne cewa mun tattauna irin abubuwan da ya kamata a ce mun tattauna ko a wannan ɓangaren na ƙasar Falasɗina da kuma yanayin Yahudawa a wannan ɓangaren. Yanzu kuma masu sauraron mu sai ku yaƙuri, za mu koma ko ɓangaren Rasha, an da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ja kunnen ƙasashen nahiyar Turai wajen ganin cewa kar su yi katsalandan ga irin harkokin siyasarsa, kuma su bar shi ya yi abin da yake so a ɓangaren sa wanda yake mallakarsa ce, bai yace shi ba ruwansa da al'amuran ƙasar su ta nasara ko. Ga abin da yake a wannan mai fashin baki shi ma ya yi mana ƙarin haske a daidai wannan lokaci.
Ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, ya gaya ma shugabannin ƙasashen Turai da na Amurka cewa shi ba Fir'auna ba ne kuma ba azzalimi ba ne, amma su sani shi zaɓaɓɓen shugaba ne wanda al'umman ƙasar Rasha mafiya yawa suka zaɓa yake mulkansu, kuma suna jin daɗin mulkin da yake musu. Ya ce su sani cewa muddin bayanai na sirri da binciken da jami'an tsaron ƙasar Rasha suke yi suka tabbatar da cewa ƙasashen Turai suna ƙoƙarin farmakan shi ko suna ƙoƙarin cin mutuncin ƙasar Rasha, su sani kowanne daga cikinsu ya ɗanɗana kuɗan shi. Wato ƙarin yanayi na yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasashen Turai yana ta ƙara girma, wanda daga ƙasar Denmark zuwa ƙasar Austria an samu bayanai na cewa an ga wasu jirage marasa matuƙi wanda aka rasa daga inda suka fito, wanda jiya a ƙasar Jamus kawai a birnin Munich sanda aka tsaida tashin jiragen sama a babban filin jirgin sama na birnin Munich, saboda an ga wasu jirage marasa matuƙi, drones wanda ba a san daga inda suke ba, kuma an kasa detecting ɗinsu, an kasa tsaida su. Hankalin ƙasar Jamus ya tashi ƙwarai da gaske. A cikin wannan bayanin har shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce idan jiragen Rasha suka ratsa ta sararin samaniyan wata ƙasa kuma a nahiyar Turai, to zai kakkaɓo su. Kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yana nan yana ƙoƙarin ba ma ƙasar Ukraine wasu makamai miyagu masu linzami da bayanai na wurin adana batun wutar lantarki da wurin tace man fetur a ƙasar Rasha wanda ƙasar Ukraine za ta kai hari. Shi kuma shugaban ƙasar Ukraine ɗin, wato Volodymyr Zelensky, ya ce yana ƙara kira da ƙasar Amurka alkawarin da ta yi ta cika musu na wa'innan makaman, a daidai lokacin da shugaba Trump yake wannan bayanin. To shi yasa shi kuma shugaba Vladimir Putin ya fito ya irin wa'innan maganganun masu zafi, wanda a daidai lokacin jakadan ƙasar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Natalie Nebenzia, ya fito yana cewa takunkumin da aka sa ma ƙasar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashen Turai ne, babu ruwan Rasha, bata yadda ba kuma bata amince da takunkumin ba, kuma babu abin da zai hana Rasha cinikayya da gudanar da abubuwa tsakaninta da ƙasar Iran. Wato abubuwa suna ƙara rincaɓewa, suna ƙara dagulewa. Yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasashen Turai da Amurka, al'amarin yana ƙara ƙarfi, kuma abin da ba a so gaskiya zai zamanto ƙazantacce a lokacin da ake yaƙi a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila Da ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen Musulmi a lokacin da ake tunanin za a iya ɓarkewa da yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Isra'ila. Ga batun Ukraine a can, abin akwai damuwa. Ga batun kuma ƙasar Venezuela da ƙasar Amerika a can yankin nahiyar Amurka zuwa ƙasa da Caribbean, abu ne mai damuwa. Ku following, ku liking, ku share, musamman page ina na Facebook, Mamu Yusuf Bamalin. Akwai sauran ƙarin bayani, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku.
Kamar da babban ya ka ji bayani da yake faruwa tsakanin Donald Trump da kuma Vladimir Putin da kuma Zelensky ko? Anda Amurka take ƙoƙarin ganin cewa za ta yi ƙoƙari na ganin ta taimaka wa Zelensky bayan an ga manya-manyan jirage marasa matuƙi sun yi shawagi a nahiyar Turai. Ya kake ganin?
Rikici har yana jawo hankalin mutane cewa jiya ne ko shekaran jiya, wato jiragen sama a birnin Munich, wato kenan headquarter kenan na Jamus, ba su tashi ba domin ana ganin waɗansu jiragen da ba a yarda da su ba A tattalin samaniya
Gaba da su. Wanda ana ganin jirage ne da ke asirin.
Yawwa, to ba a yarda da su, ana Irin waɗannan jiragen ne na Putin ne da yake turo su.
Na Putin ko?
An samu jirgin ruwa ma da ya shigo ƙasar Turai ta ɓangaren Poland da Hungary a wannan lokacin. An samu kuma irin jiragen saman nan masu tafiya ba su da matuki.
Su ne ai drone.
Yawwa, shi kenan, drone a wannan ɓangare a kowane lokaci. To dai ƙasashen Turai sun zauna wasu yi shawara akan cewa ya za a dosa yi ne a kowane lokacin irin jiragen ko irin waɗansu al'amura suka shigo ƙasarsu, a buge su ne, a fasa, ko dai a jira tukuna a kama waɗannan mutane za a iya kama su, ko a taimaka musu su fita wannan sararin samaniya ɗin. To wannan zaman dai har yanzu dai ba mu ji abin da ta haifar ba. Zaman tarayyar Europe ba mu ji abin da ta haifar ba. Domin me? Domin da yawa sun tuna cewa kada mu je mu buge jirgin saman Rasha, yaƙi ya dawo kanmu. Wato a nan ma ba mu yaƙi, amma kuɗin da muke kashewa yana girgiza tattalin arzikin ƙasashen mu. Ba don kuma ba yaƙi mu ba ne ƙasashen Turai su suke ba. Dan samu waɗansu ɓangare, wato wakilai da suke irin wannan magana, daga cikin su akwai su Hungary da sauransu, da suke ce su kan ma al'amarin ba su ganewa me yake faruwa ne. Domin laccan da Donald Trump ya yi a Majalisar Ɗinkin Duniya a taron shi na kashi 40 80 kenan ko na ƙarshen yaƙin duniya, ya nuna cewa ƙasashen Turai da duk wani abin da suke yi da duk wani abin da suke zaɓarwa kamar takunkumi a kan Rasha, sun kasance masu sayan man fetur a Rasha, sun kasance masu sayan gas natural a Rasha, sun kasance masu sayan abubuwa da yawa a Rasha. Shi sa da suka yi ma Rasha magana akan cewa da daina kasuwanci da Iran, domin Iran tana ƙarƙashin takunkumi, yake ce takunkumin su ƙasashen Europe ne suka yi. In dai su ma ba su iya sun tabbatar da takunkumin su ba, ba ni ba ne zan tabbatar da takunkumin da duniya suka yi ma Iran. Ni kam har duniya da zan dosa sayar da Iran abin da take buƙata.
Kuma zan sayar mata abin da take buƙata.
Abin da take buƙata a gurinta. Ya ce in bai muku ba, ku yi abin da kuka dama ku yi. To kaga wannan matsayin ya nuna cewa ga lokacin da yanda mai fashin baki ke faɗan nan kuma ya yi daidai. A wannan lokacin ne ake samun wato yunƙurin rashin zaman lafiya a ɓangaren Larabawa ta tsakiya, ake kiran shi ta tsakiya, wato kenan yaƙin Palestine da yaƙin yadda suka jefa ma Iran bomba, da suka jefa ma Qatar bomba, yadda kuma suke tuna cewa ga irin su Tutsi na Yemen da shauransu, ga irin su Siri da aka samu, wato domin dai a kori shi wannan Bashar al-Assad, an yadda da ɗan ta'adda aka sa shi a wannan mulki.
Bashar al-Assad.
To kaga duk irin waɗannan guraren dai yana ba ma duniya tsoro akan cewa lallai ko yaƙin duniya bai da nisa. Domin in can ɓangaren ɗin ya ɓalle, Iran suka shiga yaƙi, Siri suka shiga, Arabi Saudi suka, dole ne irin su Arabi Saudi masu tuna cewa su suna son zama lafiya, dole za su shiga yaƙi.
Dole ko?
Dole ne za su shiga yaƙi. To za su yi su rayu, domin ɗan hanyar da suke fitar da kayan kasuwanci ne za rufe. Yemen da Iran su ne suke da hanyar da za su rufe. Su teku ɗin shiga ya haka ya zaga ya sake dawo ta hanya ɗaya.
Tekun Fasha ko?
Eh, hanya ɗaya ne. Kuma hanyar ba su da iko a kai. To ka gani ba za a ɗauka duk kayan da a shigar da shi ta jirgin sama ba. Jirgin sama ma da akwai samaniya da yawa da za ka yi ƙetarewa, za ka yi ƙetare wani samaniyan da su ba su yarda da wani al'amarin ba, a bincika jirgin sama ne. To.
Kaga wannan ɓangaren shi ma yana ya zama dai kamar wani bomba ne da ake jira ko yau ko gobe ya fashe.
Zai fashewa, yaƙin duniya na uku zai iya faruwa ko?
Kaga yanzu da wannan halayen ɗin da Putin da yake kai a tsaye, yake tsaye a kai, kuma ke nuna ma duniya cewa shi ba al'amarin ne ya san abin da ake yi, don yana cewa na al'umma, al'umman makaryata da azzalumai, ban yarda da su, bai taɓa yarda da su da kamar wuya ce yi yarjejeniya da su. Tun da jirage sama ce sun soma zirga-zirga a ƙasashen Europe da sauransu, dole ne hankalin Europe ya tashi. Kuma da akwai masu ɗaga kai, kuma da ko waɗanda ba su yarda da abin da Trump ya faɗa ba, lalle ko su daina sayan fetur da su daina sayan gas. To kaga wannan lokacin al'umman ƙasashe su za su iya tashi, za su iya tada zaune tsaye, kuma abin zai iya jawo musu rusa su gwamnatai ne da aka rusa, kamar wani lokacin da aka yi abin da aka kira Printemps Arabe, da aka rusa Tunisia, aka rusa Egypt, aka zo aka fada da wannan ne ma.
Guguwan da ya taso a wancan a lokacin Obama.
Yawwa, a lokacin ne ma ya kai har da kashe Gaddafi a irin wannan al'amari. To kaga irin wannan al'amari ya ba ya taso ma da shi da yaƙin duniya ya yi kusa.
To yanzu kana ga
Duk da haka kuma to bai yadda ba, wato ba a tsaya ma waɗannan gurare guda biyu ba, yake ce ka duba ka ga Venezuela mana, ita ma da ita da American Donald Trump ba su shiri, Mexico da ita da American Donald Trump ba su shiri. To kaga duk waɗannan, wato da ko gurare da in ba a je a hankali ba aka ci gaba da irin tafiyar da ake da Majalisar Ɗinkin Duniya na kan rashin gaskiya da kuwa, to ina ga wata rana suka yi wasa, wato yaƙin duniyar da zai tashi, wato ina ga ba taɓa ganin irin wannan yaƙi.
Abu na tana yanzu yadda Pakistan da India suke nasu su shirya tsakanin su.
Shirya.
Don dama sun san su yan uwa ne. Ga su Afghanistan, ga su
Ga su Pakistan, ga su Tajikistan, ga su Iran, Ga su Belarus, duk mutane ƙasashe ƙasashe da suke nan tare.
duk ko mutu duk mutane. To duk wannan abin da yake faruwa, kaga Donald Trump zai iya samun wannan lambar yabo na zaman lafiya duniya?
Ta daga mawuya ba shi wannan lambar yabo shi dai ban san yadda, amma yadda suka tsara biyu suka Donald Trump ba watan shi 8 na an so ma bayarwa a wata 8 da yin nan da kamar wuya su nemi wani abu ta su auna har su ga cewa lallai kuwa cancanta.
Kuma gashi yana goyon bayan Zelensky ko?
Yana goyon bayan Zelensky, kamar da ya nuna cewa ba bai bayan Zelensky Eh, da, amma yanzu ka nuna cewa je taimaka ma Zelensky da taimaka.
Da. Gashi ya ce zai taimaka masa da kuɗaɗe da kayayyakin yaƙi na zamani.
Da komai da komai.
Kuma Zelensky ya tabbatar da cewa yana jiran waɗannan abubuwan domin ya yaƙi Rasha ko?
Shi kenan, ya ta jira shi ranar da Donald Trump ya bashi. Ko da yake masu bincike daga cikin masu fashin baki yawancin su suna ganin Donald Trump mutum ne da je faɗi ya ce ja yau, gobe ce baki ko fari. Zai iya kwana 2 ya ce eh bai da gaba bai da baya. Zai iya kwana 2 ya ce kai ya fasa. Gaskiya mishi ƙarya.
Idan har Rasha ta nace akan wannan yaƙi tsakaninta da ƙasar Vladimir, ƙasar Zelensky, ya kake gani Ukraine, ya kake gani abin zai iya shafan Turai? Tattalin arzikin su zai ɓaci, zai faɗi? Idan kuma ya faɗi, waɗanne ƙasashe ne, kowane nahiya ce za ta iya samun nasara wajen ganin cewa an yi tururuwa wajen samun abubuwan da suke samu daga ƙasar Rasha?
Gaskiya shi sa a yi a kowane lokaci kake ga shi ga ƙasashe kamar su Faransa suna ɗan tafiya ta ɓangaren Palestine da ɓangaren Larabawa, domin irin abubuwan da suke samu suke amfani da shi a ƙasan shi wanda yake kawo musu zaman lafiya ma, duk wannan za su iya samu ta wannan ɓangare, ta Iran, ta Palestine, ta Syria, ta Yemen da Arabia Saudi, ta Qatar da sauransu. Ko da ke yanzu suna da hulɗa kamar mai ƙarfi da ƙasashe kamar su Qatar, Kuwait
da Arabia Saudi ko?
Da Arabia Saudi da sauransu. To dole ne su dosa ɓangare, su dosa kwanta ta wannan ɓangare. Waɗannan abubuwa a kowane lokaci muna faɗa a wannan gidan talabijin cewa yaƙi ba dai, wato ba shi da makamai kawai ake yaƙi ba. Da waɗansu abubuwan da ake amfani da su kamar makamai na taimaka maka yaƙi. Irin abu kamar su fetur ɗin da su gas da su sauransu.
Kayan tattalin arzikin
Kayan tattalin arziki. In Rasha ta tsayar da ba su abin nan, ko da za su je su siyo a can, je musu tsada.
Zai zama ninkin ba ninki.
Je musu tsada kuma je musu ninki ba ninki. Shi saka je ganin wani sa'in Turkin nan matsayin da take da shi yana da amfani ƙwarai da gaske. Domin duk kayan bari ta Turki je bi shiga yau.
In ta ga dama ta bari, in ta ga dama ta tsaya.
In ta ga dama ta tsaya. Kaga a lokacin ai me baka abinci shi ne ke da iko da kai. Domin je ya tsayar maka da abinci. Turki in da ta nan duk kayan da Europe take amfani yake bi, dole ne Europe za ta bi abin da Turki take faɗa. Ko da za ta yi shi a saye a ɓoye, Amma dole ne za ta biya. Lokacin Turki shi ya san ya riƙe su ai da igiya. Aka ce maka kana Istanbul, in ka ɗauki irin Kano wasan nan ne ka ƙetare aka kana Jamus. Eh, har ɓangare ana cewa nan Jamus ne, nan Nan Turkiya ne.
Nan Turkiya.
To kaga.
To yanzu idan Vladimir Putin zai yaƙi Turai, kamar yadda ya ce in aka taɓa musu jirginsa, abin da zai biyo baya.
Su suka nema.
Su suka nema. Yanzu kai kana ganin cewa yadda Turai take da ƙarfin nan, a Vladimir Putin zai iya da ita?
Ba Turai ba ne take da ƙarfi ba. Bincike ya nuna cewa ƙasashen Turai, ka ɗauke su ɗaya da ɗaya, ba su da ƙarfin yaƙi da ƙasa kamar Kamar Rasha.
Rasha.
In ka ɗauke su ɗaya da ɗaya, ba su da ƙarfin yaƙi. Ake auna makaman da ake auna, aka auna makaman Faransa, aka ce Faransa ta tsaya yaƙi ba ma da ƙasa kamar Rasha ba, da ƙasa mai ɗan sassautawa, ba za ta yi wata 2 ba tana yaƙi. Don makaman da take da shi bai da yawa ko waje iya sa wannan yaƙi ba. Don me? Domin wannan irin dabarar da suka tuna cewa dabara ne suka yi NATO, wato OTAN da suka yi nan. Suka ɗauki duk ƙarfin yaƙin su suka zuba OTAN. Su suke ba da sojoji, wato su suke ba da makamai, su suke ba da kuɗaɗen su a OTAN. Yana suna tuna cewa OTAN nan ita ne za ta kare su a kowane lokaci. Sai suka yi sake da nasu mutanen da nasu sojojin da za su yi kare musu ƙasashen su a kowane lokaci. To yawancin ƙasashen Europe duk wannan matsalar suke da shi. Suna tuna cewa in dai Putin ya buga ma ɗaya bindiga, to OTAN ne za su shigo. OTAN nan kuma Amerika ne mai ba da kashi 80 Bisa ɗari, cikin ɗari.
cikin ɗari. Sauran ƙasashen duniya ko suna ba
Kawai ƙasashen Europe ne.
Eh, shi ne.
Eh, ƙasashen Europe da ƙasashen da suka yarda da su, su ma su shiga OTAN, suna ba da shauran ne. To kaga irin wannan yaƙi, in dai Amerika ba ta yarda ba, kunna shi da ku ta shan bomba kamar yadda Ukraine take shan bomba.
To yanzu ka ganin Rasha kenan za ta iya fitowa ta yi gaban kanta wajen ganin cewa ta murƙushe ƙasashen Turai akan inda har suka yi mata wannan ɓanna?
Ai Rasha ba za ta fito da makamai na bindiga da sauransu ko da sojoji ba.
Me yasa?
Amma tana da
Me yasa ba ta fito da su ba? Domin ta yi makamai masu cin dogon zango tun daga nan har ma gaba da Amurka. Ta ce kuma a cikin minti 2 ko 3 za ta iya gama da Turai.
Duk wannan na ba da tsoro ne. Da kamar wuya a ce za ta yi amfani da waɗannan makamai. Domin ko yaya inda mutum ya kai da akwai ɗan imani a zuciyar shi akwai lokaci. Amma kowane lokaci ai ana tsara wani zane da ake ce language. In dai suka ƙetare wannan, duk tarayyar su har da Amerika ne, Rasha tana ga musu, in suka ƙetare wannan layin da ta tsara, Eh, jan layin da ta tsara, ya ce kowane irin makami take da shi za ta yi amfani da shi.
Jan layi.
To domin wannan ya kasance ceton rai.
Dole ta kare kanta.
Dole ta kare kanta, dole kuma ta yi amfani da kowane irin makami. Amma ni a amfani da yawancin masu fashin baki da binciken da ake yi, Rasha tana da wani dama na yaƙar ido ba tare da ta buga musu bindiga ba. Kamar yadda suke yi a munafinci, suke tafiya sayan kaya a Rasha, a munafince suke sayar ma da Rasha da kaya. Rasha za ta ki sayar musu da waɗannan kayan.
Ko a munafincin ne.
Eh, ko a munafince din ma ta ki sayar musu da waɗannan kayan da suke amfani da shi na bunƙasa tattalin arzikin su. Domin man fetur, gas da shauransu, duk abubuwa ne da suke aiki a kwamfanya, suke ba mu kwamfanya ƙarfin al'amuran da za a iya sayarwa ake ɗagar da tattalin arzikin ƙasa. In wannan ya zama ya karanci kuma ko ya muku tsada, dole ne kayan da kuke sifawa da kuke fitarwa dole ne ya yi tsada a gurin al'umma, zai tada zaune tsaye.
Idan ka ɗauki ɓangaren tsaro da makamai da sauransu, ɓangaren tattalin arziki, ya Rasha da ya tsakanin Rasha da ƙasashen Turai?
Somin da suka soma suka yi tarayya, ko lokaci su ce sun sa takunkumi a kan kaza, sun sa kaza, sun sa kaza, sun sa kaza. A biyan da Rasha ta dosa yi, duk waɗansu kamfani da ka gani a Europe, wato daga masu yin motoci, daga masu yin menene, daga masu yin menene, gaba ɗaya.
Duk masu kera waɗannan abubuwa.
Duk masu kera waɗannan na'urori sun sa waɗannan kamfani ɗin a ƙasar Rasha, domin suna tuna cewa Rasha nan kuɗi take da shi sosai. Kuɗi Rasha ɗan Rasha yawanci da kula yanzu ne ma kake ganin da Larabawa yanzu suke ɗan saya. Ai da yawanci su duk ga ɗan Rasha ne suke sayan waɗannan club club ballon ma gaba ɗaya. Kuma su ne suka zo Europe suke kashe kuɗi, su ne suke ƙara hannun jari a kamfanin European, wato yawancin Na Turawa gaba ɗaya.
Na Turawa.
Za ka ga Manyan kamfani masu yin man shafawa, manyan kamfani masu kamar su abin masu man shafawa, masu yin shokula, masu yin wane ne wane, duk wato suka ga irin kuɗin da yake fitowa daga Rasha ya fi su kuɗin da suke kaiwa ma Rasha. Wato su kaya suke kai ma Rasha, Rasha kuma
tana saye, ta kwashe, ta ba su kuɗi.
Ta ba su kuɗi. A wani lokacin kuma ma kuɗin ɗin bai dawowa, dole ne su sayi waɗansu abubuwan na Rasha.
Na Rasha kuma su je su
Yawwa, wato shi kasance Rasha tsotse musu kuɗin su take.
Ta tsotse musu duk ƙarfin su.
Sai suka ga cewa su yi kaman da yanzu ya zama ma Amerika fitina tsakaninta da China.
Da China.
Wato gara su ɗauki irin waɗannan kamfani da su gina ta a Rasha.
Kuma ba za su biya haraji mai ƙarfi ba.
Ba su biya haraji mai ƙarfi ba, za su yi amfani da 'yan Rasha wanda su ma suna da nasu. Dole ne suna da abin da dole ne za ka ba su da kuma gwamnati kuma tana samu a kai. Da aka so mu yi waɗannan takunkumi, babu laifi, shi Rasha ta zauna in dai gidan shokola ne, ya ce shikenan, tun da kai ka bi takunkumi ko ɗibi naku da naku ya koyan Faransa da kuka tafi, shikenan. Sai Rasha ta canja mu wannan gidan suna, ta ci gaba da yin shokola, ta canja mu ma shokola da suna, ta sa mishi sunan Rasha.
Sunan na Rasha.
Shikenan ya tafi. Peugeot haka, gidan moto, gidan wane ne, har Peugeot ya shi ba zai fita ba gaskiya. Ya ce asaran yana da yawa. Ya ce duk ƙarafunan da ya kafa nan ya yi wannan kamfani, a ce yau ya bari Rashi ko a jiki suna zaune, dama mataimakan ku duk za ku saka 'yan Rashi. Shikenan daga kun tafi shikenan sai su saka 'yan Rashi.
Sai zama nasu.
Na shi zama nasu.
Na'am.
To kaga an kai wannan matsayin yawanci kamfani da duk yanzu sun zama na Rasha.
To ta ɓangaren lafiya, ya kake ganin tsakanin Turai da kuma ɓangaren Rasha?
Ai a bincike ya nuna cewa lallai wato Rasha tun lokacin tana tarayyar Soviet ta kasance wato mai makarantun asibiti na ƙwarai da gaske. In kana tunani a dan yawancin likitocinmu da suke tafiya ƙasashen Turai karatu, karanto likita kan mutum, aikin asibiti da dabta kan mutum, za ka ga cewa daga Rasha suka fi zuwa da yawa. Wato dama tun can Rasha ta fi su manyan makarantu na fitar da likitoci. Har lokacin waɗansu likitocin ana nan suna zuwa ma ba a ɗaukar su da wani mahimmanci sosai, amma suna ƙwarewa a aiki. In dai ka gane su ka tafi ta ɓangaren su, za ka samu lafiya ƙwarai da gaske. Na farko kenan. Na biyu kuma su ne suka kasance masu manyan laboratory na yin magunguna. Kaga irin shi ne suka ɗan ba mu kaɗan yayin da suka yanka Jamus suka bata kaɗan, kake samun su Bayer da laboratoire Bayer, Leverkusen da sauran waɗancan ƙasashen da suke nan. Su ne masu yawancin kamfanin da kake za ka ga Bayer da laboratoire. Laboratoire yin magunguna ne a lokaci. Sai ka ga cewa irin ma waɗanda Jamus take yi, domin ta yi amfani ɓangare ɗaya da na Jamus ai ya shiga tarayyar Soviet. Kafin a zo a rusa danga.
Dangan Berlin.
Dangan Berlin a shekarar 1990 kenan aka rusa wannan danga, sai sake koma kuma ɓangaren Europe kenan, babu wani wane wane. To kaga in ka samu suna da makarantu masu fitar da likitoci ƙwararru a kowane irin ciwo da ka tuna, suna da manyan laboratoire masu magunguna mai amfani ƙwarai da kowa ya san yadda magungunan Jamus take a da. To na Jamus nan kaɗan ne daga na Daga na Rasha.
Da na Rasha. Bai kai ma na Rasha.
Bai kai ma na Rasha ba. Domin ba su duk wani irin sinadarin da za a yi wannan magani. Rasha suna bincike, suna neman 'ya'yan itace, suna wane ne wane, sun ƙware a wannan aikin asibiti. Shi sa kake gani yawanci in ka je irin ƙasar Turawan nan, ai ba za ka samu wani aikin asibiti kamar wato a ga wani cutar da ba a san shi ba. A lokaci ɗaya da tsawon sati 2 ko 3 a gano menene yake haddasa wannan cutar. Sai ka ga har cewa an fitar maka da cewa ga wata sabuwar cuta ta fito.
Ta bullo.
Eh, ta bullo.
Wato ita dai Rasha ta zama gagara badau kenan.
A gaskiya a yadda duniyar nan take tafiya, ɓangaren Europe nan da kyar za su iya, wato ko su zo ma kunnen doki, ban ga ma ta wani ɓangare ba ne ma za su iya zuwa kunnen doki da
To kafin mu fita daga cikin ta wannan ɓangaren kuma, ya matsalar demokradiyya a siyasar ƙasashe a ɓangarorin guda biyu, da ɓangaren Rasha da ɓangaren Turai da kuma Amurka, wacce siyasa ce kaga tafi gwaɓi, tafi wato jan hankalin mutanen duniya?
A gaskiya tun Soviet ɗin ma da aka so mu samu 'yancin kai kafin a yaƙin duniya na biyu ma, yaƙin duniya na farko da aka yi shi wato daga shekara 1909 ne zuwa shekara 1915 aka tsayar da wani yaƙin duniya na farko, bai ƙarfi da yawa ba, amma ya nuna cewa irin demokrasiyan da su da suke da shi a Europe nan, ayin ka bincika ka gani ko a yanzu haka ƙasa wanda take da shugaban ƙasa ɗaya ne a Europe za ka iya samu, wato Faransa.
Faransa ce
Ita za ka samu président de la République.
Duk shawarar da za ka ga premier ministre da sarki, premier ministre da sarki, premier ministre da sarki, ko kuma premier ministre da wani président, ana kiran shi président honoraire. Wato shi bai da wani Bai da wani kataɓus da ke majalisar dokoki ne.
Shi bai da kataɓus.
In dai kana da Yawa, in dai kana da majority a majalisar dokoki, shi kenan za ka zama Dole ne a saka premier minister a wannan lokacin.
Ko wani cikakken iko. Kana faɗa.
Haka ake tafiyar da al'amari ɗin. Wato in dai ka duba irin wannan al'amari, shi ga cewa wato lalle ko tsarin demokrasiya su irin nasu nan da suke ce dole ne mu ma mu yi haka, in ba ka ba za mu kasance ƙauyawa, za mu kasance Komai ba.
Saniyar ware. Saniyar ware, za a ware mu.
Za su tarayya su ware mu, su ki muna komai da komai. Sai ka ce su ne suke ba mu numfashi, iskan da muke numfashi da shi. Wallahi ba su ba ne, wallahi ba su ba ne a lokacin. Ai kafin su zo nan, wanda abin da da suke yi a can nan, ai sun san masarauta. Masarautar nan kuma ita ne ta dinga tafiya. Kaga Rasha masarauta ne mai ƙarfi, ita ta zauna haka har aka yi duk waɗansu wane ne wane ne nan, duk shauran waɗanda suka fito na shugaban ƙasa da suka yi tarayya, shi suka koma irin ɓangare da muke kira siyasan gurguzu ne.
Yan gurguzu.
Yan gurguzu, suka koma siyasan gurguzu saboda su ɗan gyara al'amari. Wato su babu wani wayan ka je kai ma ka zauna ne kawai kamar sarki. Eh, ka yi iya ƙoƙarinka za ka yi ka sa ƙasar ta ci gaba. Har aka zo aka samu irin wannan wanda ya rusa ita tarayyar Soviet ɗin, da aka samu ya rusa tarayyar Soviet, aka so samu ɗan shugaban ƙasa, suka zama ƙasashe kaɗan kaɗan ɗaya ɗaya. Amma har yanzu ai Rasha ita a matsayin da na ƙasa ma tana wannan ɓangare. To a wannan lokacin duniyan nan ta rabu biyu, da akwai 'yan siyasan gurguzu a suka da su Rasha da China da shauransu, da su gurguzun da suke ba ruwansu ga wani demokrasiya shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5 ko shekara 7.
Ba ruwansu da wani jari hujja.
Ba ruwansu da wannan ɓangaren jari hujja. Shi aka samu wancan ɓangare ko da su Faransa da Europe kenan, masu jari hujja, wanda suka ɗauki sarakan da suka sa su a gefe, suka zo suka zauna, wai premier minister shine shi ya tafiyar da komai, zai iya ma ya nuna ma sarki ya tsama, domin sarki bai cikin tafiyar da kuɗaɗen ƙasa da sauran.
Su ne suke tafiyar da sarakuna ko?
Su suke tafiyar da su, za su iya ma su tuge su a kowane lokaci, su suke ba su bishin da suke rayuwa da shi. Sai an zaɓi daidai kuɗin za a iya ba su su rayu. To kaga suka hana su, ya za ka yi? Kaga
To madalla, madalla Alhaji Ada, na ce kuma za mu koma mu ga an da yanzu haka Isra'ila take buƙatan ko take ƙoƙarin kai wa ƙasar Iran hari a yanzu haka, wato bayan an yi wancan yaƙi na kwanaki 12 ko? Yawa, yanzu kuma akwai shirye-shirye na kai wani farmaki ga ƙasar Iran, amma babu da fashin baki kuma me zai ce a wannan?
Bayanai na ƙara tabbata na ƙoƙarin da Isra'ila take yi wurin ƙara kai hari ƙasar Iran. Wato akwai jaridu na Isra'ila, ɗaya da ake ce ma Jerusalem Post, akwai kuma wata jaridan da ake ce ma Haaretz, wanda duk sun buga wannan bayanin da zan yi a yanzu, cewa ƙasar Isra'ila na yunƙurin ƙara kai ma Iran hari a karo na biyu. Amma akwai damuwa ƙwarai da gaske a yanayin yadda jaridan suka buga. Na farko shine, in ba ku tuna, in ba ku manta ba, akwai hare-hare da Isra'ila ta kai ma Iran wanda ya yi sanadiyar mutuwan wasu manyan sojojinta da jami'an tsaro na ƙasan, wanda har ya yi sanadiyan buga yaƙi na kwana 12 da aka yi. To wannan yaƙin da aka yi ya taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske akan ƙoƙarin yanayin da ake ƙoƙarin shiga na yanzu. Menene ya sa haka? Wato a tsarin da ƙasar Isra'ila take, lokacin da shugaba Prime Minister Netanyahu ya kai ziyara birnin New York, da ya je ya ga shugaban Amurka Donald Trump, bayan da aka fito ana taron manema labarai, sai Trump ya ce mun tattauna akan Iran da sauran abubuwa. Bayanin da wata kafan yaɗa labarai da ake ce ma Axios na ƙasar Amurka ta fitar shine Trump ya roƙi Netanyahu ya roƙi shugaba Trump cewa a ba da dama ya ƙara kai ma Iran hari, wanda a bayanan da muka samu shugaba Trump ya ce a'a, bai ba shi goyon baya, bai ba shi dama na kai ma Iran hari ba kwata-kwata. Ya ma fi ƙoƙarin ma a duba dai batun sulhu da sasantawa akan batun nukiliyarta. To menene dalilin da ya sa wa'innan jaridun Suke magana cewa akwai shakku. Wato hafsan hafsoshi na ƙasar Isra'ila a cikin kwanan nan sun ta samun takun saƙa da shi Prime Minister Benjamin Netanyahu a kan ƙoƙarin mamaye Gaza da farmakan Gaza. Ya ce ma Netanyahu ana kashe sojojin Isra'ila a Gaza sun yi yawa. Shi yana kallon harkokin tsaro a yanayin yadda suka zo ne, ba a siyasance ba da sauransu, wanda an ta samun matsala sosai, amma Netanyahu ya ƙi ji. To ko a wannan karan jaridun na Haaretz da Jerusalem Post sun buga cewa ita kanta gwamnatin na Isra'ila tana jin tsoron kai ma Iran hari. Dalili, saboda irin abubuwan da ta fuskanta a lokacin kwanan yaƙin kwana 12, Isra'ilan ba ta taɓa zata ko tunani wannan al'amarin zai faru ba. Na farko, akwai ƙarfi da Iran take da shi na makamai masu linzami, wanda ba sai ta hau jirgi ko ta sa mai ta kai hari Isra'ila ba, tun daga ƙasar Iran makaman nan ke dira Isra'ila. Na biyu, abin da ya ba su tsoro, yake kan ba su tsoro, shine duk gine-gine da target na ƙasar Iran akan wa'innan makaman ta cimma target ɗinta. Akwai gurare da dama muhimmai na Isra'ila wanda yanzu sun zama tarihi, sai dai a gina wasu. Akwai barukokin sojoji, akwai mazaunan sojoji, military bases, akwai kamfanoni na ƙera makamai, akwai tashar nukiliya na Isra'ilan da ke Dimona, akwai kamfanonin tace man fetur wanda ke Haifa, sannan akwai kamfanin Microsoft, akwai Weizmann Institute wanda shine asalin cibiya na kimiyya da fasaha na ƙasar Isra'ila, akwai babban tasha ko babban ofishi na hukumar leƙen asiri na waje na Isra'ila, wato Mossad, akwai ofisoshi guda uku na hukumar leƙen asirin cikin gida na Isra'ila da ake ce ma Shin Bet, akwai kamfanoni da wurare masu mahimmanci banda gidajen al'umma wanda Isra'ila ta yi fata-fata da su, wanda an yi kiyasin an kashe ko an raunata ko an lalata abubuwan da suka fi dala biliyan 500 a ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar Isra'ila tana cikin kunci a yanzu haka. Akwai mutane da dama da suka rubuta ma hukumar harkokin cikin gida, ma'aikatan harkokin cikin gida, saboda a biya su kuɗin inshora na asarori da gwamnati ta musu, kuma dole ta biya. Wa'innan matsalolin yana daga cikin abubuwan da ya sa gwamnatin Isra'ila take jin tsoron kai hari Iran. To amma saboda in an tsaida yaƙin Gaza, dole Netanyahu sai ya nemi wani sabon yaƙi ya ci gaba, saboda in bai yi haka ba gwamnatin shi za ta watse. Babban fargaba a yanzu ɗin ma, waɗanda suke cikin haɗakan gwamnatin suna barazanan watsewa, balle an zo yaƙin ya tsaya gaba ɗaya, saboda su ba za su iya rayuwa ba wannan yaƙin ba. Kaga akwai gagarumin matsala a nan wurin. To a tsarin da suke yi shine, duk yana daga cikin labaran da muka samu, har an ga jirage masu dakon mai da jirage sosai suna ɗiban kayan yaƙi suna yankin Gabas ta Tsakiya. Har bayanai ya fito yau cewa gwamnatin Amurka ta sa hannu a executive order, wani kundi na tsaro da ya kare ƙasar Qatar. Shine wasu suke ganin idan an ce an kai hari Iran, an fara yaƙi, Iran ita kuma za ta kalli military bases na Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, za ta kai musu hari. To in an yi nan ta kai hari Qatar, Isra'ila, Amurka za ta ce ai kamar Amurka ta kai hari, sai a shiga.
To, madalla, ka zai fashin baki ko? Amma kafin za mu ɗan karanta wasiƙun da muka samu ta ɓangaren mu yanar gizo gizo, da Adamu Biliya ya ce fatan alkhairi, sai kuma Idris Yunus ya ce kai tsaye nake kallon ku daga jihar Kano, tarayyar Najeriya, ya ce ina muku fatan alkhairi, sako daga Idris Yunus Hassan Rijiyar Lemo. Madalla, mun gode, Allah saka da alkhairi. Muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu ta ɓangarorin mu daban-daban kamar yadda kullum kuke turo da saƙonni. Allah ya saka da alkhairi. Idan har Isra'ila ta tsaye da yakinta, dole ta kirkiro yaƙi, dole ta yaƙi da ƙasar Iran, za ta ci nasara?
Shi za a so
Yaƙi har da Amurka. Duk akwai wa'innan irin calculations ɗin da sauransu. Kuma akwai abin da ƙasar Isra'ila
Wa'adi ɗaya aka kayar da shi. To da na biyun da ya sake dawowa shi ne tanadi ya samu masu tsananin ra'ayi waɗanda Ba a son yin siyasa da su daga cikin Yahudawan Isra'ila, ya yarjejeniya da su, suka gaya mishi abin da suke so, shi kuma ya ce da wannan ya ci takarar da ya ci kenan, yake tsaye akan mulki har yanzu haka. To ka gani, masu tsatsauran ra'ayi su kam a share shi saka su ji ra'ayinsu, a share bande Gaza ya zama Isra'ila, a share Larabawa duk inda suke ya zama kaza, a share duk waɗansu wanda suke ba ma Isra'ila tsoro, duk a je a yaƙe su, a murƙushe su. A suka waɗannan haka ne ra'ayinsu a kowane lokaci. To kaga in yana so ya ci gaba da zama a matsayin shi na shugaba ko kuwa a matsayin shi na Prime Minister Isra'ila, dole ne a kowane lokaci ya dosa samun yaƙin da yake yi, saboda yana biya musu bukatu, saboda gobe ka a ce za a yi zaɓe a su ki ba shi daman cin zaɓe. Ba ga duk wani abubuwan je kai da cewa lalle kuwa yadda ma ya nace akan yaƙin nan, ba don abin da Donald Trump ya mishi nan ba, na da kamar wuya a ce Netanyahu ya tsayar da yaƙin da take faruwa yanzu na a Palestine, ba da Gaza. Da yawa bincike ya nuna cewa yana kare matsayin shi na siyasa ne, wato matsayin shi na Prime Minister. Kenan in da yaƙin Gaza nan ya tsaya kamar yadda Donald Trump ya ce ya tsayar, to lalle ko za a je da zaɓe, Netanyahu ba wuya a ce yau ne ya faɗi, ya faɗi.
ya tsaya, Ya faɗi. Kuma ya faɗi, kuma ya birkice mishi.
In ya faɗi kuma ya birkice mishi, za a iya bin shi ma shari'a, kotun duniya ma tana neman shi, su ma kansu a Isra'ila din ana neman shi da shari'a ƙwarai da gaske, matsayin da yake da shi ne yake kare shi. To dole ne a su tunanin cewa an dai yaƙin nan ta ƙare, je nemi wani waje da je ya yaƙi. Wato ko da yake su a siyasance, yadda mai fashin baƙi ka maka irin asaran da suka yi na kuɗaɗe da na kuma waɗansu al'amura da gidaje da gidajen man fetur da gidaje leƙen asirinsu, gidajen gina makamai da sauransu, duk an rubuta su yaƙin da suka yi da Iran na kwana 12 nan. Ko da yake su 'yan siyasa ba zukatan mutane ba ne yake damun su, wato da za su mutu da asarar da ƙasa za ta yi ba wani abu ba ne.
Ba ruwan su bane.
Matsayin su na siyasa shine ko da hakan ne je iya yadda ya sake tafiya yaƙi da Iran, ko da ce Iran za ta ƙone Isra'ila gaba ɗaya. To kaga wannan yana daga cikin haɗama na ɗan siyasa.
Na 'yan siyasa.
Eh, yana daga cikin haɗama na 'yan siyasa.
Mutanen ku kenan.
Domin matsayinsu na gaje shi suke gani, eh.
Shi suke gani,
Shi sa ko yarjejeniya suka je ƙasa da ƙasa, ai ba tuna mutane da za su mutu ai. Shi kenan, abin da kake cikin nan, shi kenan, ni zan taimaka maka, wato zan turo bayan Allah zo su mutu. Eh, me zan samu? A kaza ba ka san ba za mu yi musu da rayukansu ba. A kaza ne za mu baka tsotson man fetur ta nan, za mu baka tsotson uranium ta nan, shikenan. Kai ma ka sa naka aljihu, kuma kana magana da sunan ƙasa, amma a ƙarshe kan ba ƙasa ita kaɗai ba ne take Eh, ba ƙasa ce a Ba kuma talakawa ba ne, domin talakawa su za su mutu.
Ba ƙasa ce a gaban su ba. Ba kuma talakawa ba ce a gaban su.
Kai wani ɗan minista kaji ya shiga soja, ko da zama colonel ko ya zama general?
Ba zai shiga ba.
Ba suna nan ba, nan suke shiga zama gwamnoni, préfet, gwamna, wane ne, wane ne. In yaƙi nan suna daga can da nisa.
A tura su ambassador.
Ambassadeur, wane ne, aka so maki suna can da nisa. To kaga ba za su yadda ba su shiga irin wannan al'amuran, domin sun san wanda ake fara sadakar da rayuwarsu su sojoji kenan.
To wani shawara zaka ba wa al'ummar duniya gabaki ɗaya masu kallon sauran mu akan wannan al'amari na siyasar duniya? Gashi mun shiga ƙasar Amurka, anda muka yi bayani filla-filla kan yadda Hamas ta amince, sannan kuma muka dawo ta ɓangaren Trump, anda ya yaudari shi Netanyahu, firaministan ƙasar Isra'ila. Aka muka sake dawowa ko muka shiga ɓangaren Turai, Vladimir Putin da Trump da dai sauransu, da yawa da mutanen Europa, sai kuma a Isra'ila an da take nema ta ƙirƙiro wani yaƙi tsakaninta da ƙasar Iran. Ya kake gani?
A gaskiya muna masu faɗa, kuma a kowane lokacin na ga mun gina muna wannan talabijin saboda wani al'amari, wato mu dosa bincike, muna kawo ma al'umma hanyoyi na fahimtar irin yaƙin da yake ficewa a duniya, irin rashin zaman lafiya da yake ficewa a wasu ɓangaren duniya. Mu aikin mu
Me dalilin wannan abin? Menene matsalar? Me zai
nuna musu abin da ya kawo wannan al'amari. Wani sa'in shi ga ba daga kan Netanyahu ya soma ba, daga kan wani ne magabatan su daga me ya soma. Sai ka ga
Kuma ya kamata ka nuna mutane cewa ba wai fa abin gaskiya ba ne saboda Allah. Abin akwai wani abu a bayan, shine ƙarshen abin Abin duniya ne.
Da shi muka faɗa a ƙarshen magana muke ce in aka je yarjejeniya, ai ba a magana kukun da kuke nan, a'a, ni na bayan Saddam Hussein, ni na bayan Netanyahu, ni na bayan wani, ba haka ba ne. Abin nan ba wasan balon ba ne da kake gani, abu ne wato sayar da ran bayin Allah ake yi saboda a samu kuɗi, saboda a samu abin duniya. Amma abu ɗaya ne mu muka shiga duniyan nan, shari'an ɗin biyu ne, da na mutane da na Allah. Ba za ka zalunci bawan Allah ba, a wayi gari ka kwana lafiya ka ce ba wani shari'a da zai taɓa kama ka don ka fi ƙarfin shari'a mutum, to shari'a Allah zai iya kama ka. Wato mu abin da muke so da mutane, wato su yi amfani da irin waɗannan abubuwan da muke shi sa muke so, wato inda ko wani gyara da waɗansu labaru za su turo mana, su zo su turo mana a kowane lokaci, su yi amfani da wannan daman, saboda shi ne cewa me yake faruwa, shi ne cewa me asalin wannan yaƙin da ake tura shi kamar yaƙi ne na cutar duniya wani sa'i.
Ko kuma yaƙi na musulunci ko yaƙi
musulunci ko wani, duk wannan ku zo su bincike, kan ku kasance kamar wasan balo, Real na ball da Barcelona, shikenan ni Barcelona ne, ba ruwan ku, ba balon ba ne wannan wallahi.
Wannan wani abu ne wanda kai ma zai iya zuwa ya
zai iya shafe ka.
Muddin dai idan ƙasar ku akwai arziki a ƙarƙashin ƙasa.
Wallahi zai iya zo shafe ka. Don ku zo su taka tsantsan duk waɗansu irin abubuwan da suke fito muna a ƙasashen mu na kake gani kamar Najeriya, za ka samu Boko Haram, za ka samu su kidnapping a nan kamar ma duk ya soma zuwa, za ka samu ɓangaren ƙasan ka ya ce
wai shi je balle Nijar, in ka dubi Mali, in ka dubi Burkina Faso, duka.
duk Burkina Faso Ka ga cewa duk wannan zalunci ne da maguɗi daga ake soma daga Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda a zo a zalunci mutane, a kashe na kashewa. Ba ma ɓangaren mu kaɗai ba fa, Turawan su ma da suke a turo su ma mutuwa, suna mutuwa.
Ba dole ba.
Eh, suna mutuwa a ƙarshe. To kaga mutane dai su zo sa bincike, su zo sa amfani da irin abin da muke tura musu daga nan. Kuma aikin mu ne mun lashe takobi, wannan kam za mu fahimtar da kan mutane, za mu fahimtar da kan 'yan Afirka a kowane lokaci, saboda su san me suke yi, su san me suke nema a kowane lokaci, kuma su san cewa lalle ko wannan lokaci ya zo yanzu mu nemi 'yancin kanmu.
To madalla, Alhaji Adamu babban yaya, godiya ta musamman, Allah ya saka da alkhairi. Kuma na fata cewa al'umman duniya gabaki ɗaya sun ji irin bayanin da aka yi filla-filla a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Mu a Yau, wanda ni Muhammad Awal Garba yake jagoranta a wannan gidan talabijin mai albarka na Bakan Duniya TV, hasken al'umma. Wannan aikin mu ne, kuma za mu ci gaba da zaƙulo muku zafafan labarai da shawarwari wanda ya kamata a ce mun kama domin a wayar da kan al'umma, a samu ilimantarwa akan wannan nishaɗantarwa da kuma jajircewa akan nahiyar mu ta Afirka da kuma neman zaman lafiya a duk inda muke a faɗin duniya. Ya kamata a ce duk wannan ne muke kawo muku domin ci gaban mu gabaki ɗaya. Mu gudu tare, mu tsira tare. Ni Muhammad Awal Garba shi muke ce da kuma zama lafiya, sai kuma wani lokacin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, in Allah ba mu aron rayuwar, za ku sake samu da waɗansu sabbin shirye-shiryen ni da babban yaya Alhaji Ali Danash. Ina mai godiya ta musamman da kuma suka kallon mu, sauran mu da kuma suka taya wannan shiri ya zo gare ku, musamman kamar Marius da kuma CS da Adamu, ko da in ce da Musa Musa da dai sauransu dai. Insha Allah muna wa kowa fatan alkhairi. A da wanda ke ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai tarihi.
Da nake gani kamar baka shirya komai ba.
Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo
Sai ba mutum da ma dai.
Hausa ta ɗara dukkanin
Ai daga mu ya shi. Sai ka sa mutum.
A wani kuma da ba kai ba ya. Wani abu.